الكف منئما.
Assalamu alaikum. Muna cikin suratul Nur, sura ta 24. Za mu tashi kan aya ta 31. Wanda zai karanta mana Alƙur'ani shi na Sayyidi Aliyu Ibn Shaykh Usman Bauchi, wanda zai fasara Maulanmu Shaykhul Islam a Shaykh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذي
لم يظهروا على عورات النساء.
أو الطفل الذي لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آبائهن أو آباء بؤولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلموا ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Ubangiji yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, kamar yadda ya faɗa ayar baya, a gaya wa muminai maza su rufe idonsu ga barin abin da ya haramta, su kiyaye farjinsu ga barin abin da ya haramta. To ga na mata shi ma ya zo, wa kullil mu'minati, ga yawo mata muminai, yaghdudna min absarihinna, su rufe idanunsu kar su ga abin da ya haramta su gani. Idan mutum, domin shi ido an ce ma a masa shamaki, To da ido ya sauka akan abin da ba shi da kyau, sai a rintsa, a rintse idon, a hana shi ganin abin da yake na haramun din, ko mazan ko matan. Yaghdudna min absarihinna, su rufe idonsu in kar su ga haramun wanda Allah ya haramta. Wa yahfazna furujahunna, su kiyaye farjinsu, kar su yi amfani da shi sai akan mazajensu kadai. Maza su sun samu wuri biyu, wato suna da iko su yi amfani da matansu, suna da iko su yi amfani da kuyanginsu, amma ba na uku. Man ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun. Amma mata su kan mazajensu kadai, ba wani banda mazajensu. Yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, kuma illa ma zahara minha, wa sai dai abin da ya bayyana daga cikin jikinsu. Yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kar su bayyana adonsu sai abin da ya bayyana da kansa. Ma'anan ado, wurin ado, wato wurin da ake ɗaura gol a wuya kenan, ya sauka kan ƙirji, to shi aka ce a rufe shi. Haka kuma warwaro na zinariya da ake sawa a hannaye, shi ma a rufe wurin. Shi yasa aka ce wuraren adon ne, ba kayan adon ba, domin in ta yi ta sa zannuwa, zannuwan suka zama masu ado, ba za a ce ta cire ta jefar ba. A waɗannan wuraren ne aka katangance, aka kiyaye don saboda fitina, tsoron ganin mazaje kar su gani su fitino. Wa yaghdudna min absarihinna yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, sai da abin da ya fita da kansa. Wa huwa alwajhu wal kaffani, fiska dole fiska ta zama tana buɗe, hannaye dole su zama suna buɗe. Ba za a ce ko ina za ta rufe idon ta kar ta ga hanya ba, ta karo da mutane da motoci da babura da jakuna, a ba a ce haka ba. Idon ta dai a buɗe, in idon ya hangi wani abu mai muni to a rufe idon a wannan lokaci. Ha kuma wuraren adonta, ta rufe wuraren adonta. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, sai dai abin da ya bayyana. Wa huwa alwajhu wal kaffani, sai fiska kenan da tafuka. Abinda duk ya wuce fiska da tafuka wurin mace diya, to ya zama abin rufewa, al'aura ne gare ta. Shi ko namiji mughallazar al'aurarsa tsakanin cibiya da gwiwa. Mata kuma wato duk jikinsu a rufe shi sai fiska da hannaye. Illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala jubihinna, su sa mayafi su rufe kirjinsu, wato jaibu, aljihu. To yawanci aljihu a zamanin wancan zamani watakila a gaba suke sa aljifansu na mata da na maza, sai su sa mayafi su rufe wurin aljihunsu, wato su rufe kirjinsu kenan. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, wato ba za su bayyana adonsu ba sai wa mazajensu kawai. Awa ba'ihinna, ko iyayensu wanda suka haife su. Awa ba'i bu'ulatihinna, ko iyayen da suka haifi mazajensu. Awa bana'ihinna, ko ƴaƴansu da suka haifa. Awa bana'i bu'ulatihinna, ko ƴaƴan mazajensu wanda suke tare ba su suka haife su ba, kishiyoyinsu ne suka haifa. Awa ba'i bu'ulatihinna, awa bana'ihinna, awa bana'i bu'ulatihinna, aw ikhwanihinna, ko ƴan uwansu wajen uwa ko wajen uba ko wajen duka gaba ɗaya. Aw bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu maza wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Aw abna ikhwanihinna, aw abna akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu mata. Ta wannan hanya ne ya zama su Urwatu ibn Zubair suke shiga wajen Ummu na Aisha su karɓi hadisi, shiga gidan matan manzon Allah. Su Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, shi dan uwan, shi yana daga cikin dan uwa ne ga Hafsatu. A wabna hinna wabna bulihinna aw ikhwanihinna, aw ba hana ƴan uwansu su zauna da su ba. Wato waɗanda aka lissafa nan duka ai yadda su zauna da mata Ya zama suna ganin su ba sai sun yi lullubi mai nisa ba. Waɗanda aka ambatan nan duka, su ba za a ce su yi lullubi duka gaba ɗaya ba in waɗanda aka ambatan nan. Aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna, ko ko mata ƴan uwansu amma matan musulmi, tunda aka ce nisa'ihinna ba a ce nisa'i ba, nisa'ihinna, ƴan uwansu mata musulmi. Aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma bayinsu mata in suna da bayi, bayinsu za shiga wajensu ba tare da sun yi matsanancin lullubi ba. To kuna ji dai Alqur'ani kullum yana tabbatar da bayi. To don nasara ya zo ya ce babu bayi, eh, mun ji mun yadda saboda doka, amma mu yadda ba wajen imani. Wajen imani mun yadda da abin da Allah ya ce, mun yadda da abin da Annabi ya ce. Doka kuma in ta zo tafi ƙarfinmu sai mu bata ta dokawa, amma imani mu ya nan inda yake. Aw bani ikhwani aw nisa'in aw ma malakat aymanuhunna aw tabi'ina, ko kuma tsofaffin mazaje masu yawo suna baran abinci, ghairi ulil irbati minar rijali, amma fa ya zama su wannan tsofaffin da suke yawo suna baran neman abinci, ai yadda su shiga wajen mata, amma fa in ba su da sauran bukatan mata, in ba su da sauran bukatan mata. Ghairi ulil irbati minar rijali aw tifli allazina lam yazharu ala awratin nisa'i, ko kuma yara waɗanda ba su taɓa yin aure ba, ko ba su san amfanin mata, ba su san amfanin da ake yi da mata ba, ba su san amfanin da ake da mata ba, to wannan an yarda su shiga su samu mata ba suna cikin lullubi ba. A nan jama'a, irin abubuwan da suke faruwa a yanzu, zamani ne ya zo da su suka fi ƙarfinmu, kamar yadda manyan 'yan mata suke tafiya makaranta suna hulɗa da mazaje a makarantar boko, kamar yadda waɗansu mutane suke tara matan aure da zawarawa su sa mazaje suna karantar da su duka. Wannan bid'a ce ta haramun, ba bid'a makaruhi ba, bid'a ce haramun. Kuma idan ya zama na gwamnati, ya zama doka, ya zama dole mu ba yadda muka iya. Amma mutanen da suke tara matan aure da zawarawa su sa mutane suna karantar da su, wannan bid'a ce kuma ta haramun. Domin kowace mace haƙƙi biyu ne a kanta: akwai haƙƙun lahi, akwai haƙƙul abdi, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin bawa in tana da miji. Kuma a wajen mace kullum haƙƙun lahi galib, wajen dukiya kuma haƙƙul abdi galib. Idan haƙƙi ya haɗu, ga haƙƙin Allah ga haƙƙin bawan Allah, amma ya shafi mace, to haƙƙin Allah shi ke rinjaye. In ko ga haƙƙin Allah ga haƙƙin bawan Allah a wajen dukiya, to haƙƙin mai dukiyan shine da ake rinjayarwa. Misali, kana da abokinka, kun tashi makaranta ko wani hali ku girma tare, masoya juna ƙwarai da gaske, sai ya zo ka nema masa hotel ka rasa, ka nema masa ɗakin baƙi ka rasa, kana da mata biyu, sai ka ce masa, "Ah, ai tare muka tashi, na yadda ka zaɓi duk ɗakin da kake so ka kwana a ɗakunan mata na guda biyu, ko matar mai ɗakin na yadda matata ce, na yadda ta kwana ta yi maka hidima." Sai Allah ce, "To na yadda da gidan kam, ko ka bashi gidan ma na yarda. Haƙƙina na haramta zalunci yana na akan sha'anin gidanka, haƙƙina na hana zina yana na akan sha'anin matarka. To na yarda gidanka in kace duk ka bashi ma na yarda, amma matar kam tunda kace ka ɗauki haƙƙinka sauran haƙƙina, to a fito da ita ta je ta yi idda. Ran da ta gama idda ka nuna mata wannan mutumin, in tana son sa ta aure shi, amma banda yau." Haƙƙun lahin galib kenan. Saboda haka ko ka ce ka yarda matarka ta je makaranta a karantar da ita, ta je makarantar matan aure a karantar da ita, ko ka ce ka yarda, Allah zai ce shi bai yarda ba. Ko duk malaman duniya ba wanda isa ya kau da haƙƙin Allah akan abin da Allah ya ajiye. Akan dukiya haƙƙul adami galib, akan mace haƙƙul lahi galib. Wani misali irin wannan, Gashi dai yanzu Allah ya hana abokinka ya kwana da matarka, amma da yadda kai ka yadda a kwana da matar taka a gadonka a gidanka, amma Allah ce ya yadda da gadon da gidan duka, amma matarka bai yadda ba, haƙƙinsa shi bai yafe ba sai ta fita ta yi idda. To irin wannan da yanzu wani mai mota ya zo yana wucewa sai ‘yarka ta fita, sai a billahi Allah kiyaye, sai motar ta buge ‘yar sai ta mutu. Kaga haƙƙi biyu ne a nan, Allah ya hana kisan kai, akwai haƙƙinsa, kuma kai an kashe maka ɗiya, akwai haƙƙinka. Da ka fito ka ga mai motar ka je ka abunka, haka Allah ya yi, dama kwananta ya ƙare yau, ko baka zo nan ba za ta mutu, kwananka ni ne ubanta na yafe. Shikenan in gwamnati bata gani ba, domin ita ma tana da haƙƙi, ita ce mai ƙasa, in bata gani ba shikenan magana fa ta ƙare. Ba kaman haƙƙi na mace ba, haƙƙin da haƙƙun lahi galib. To haka abubuwan suke tafiya. In abu ya shafi dukiya, haƙƙin ɗan adam shi ke da rinjaye. In abu ya haɗu akan mace ne, haƙƙi biyu ya hau kanta, to haƙƙin Allah ke rinjayarwa. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Abubuwan nan duk da aka lissafa, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, maganinsu sai dai tuba wa Allah. Ku tuba wa Allah jami'an ya ku mu'minai, wa tubu ila jami'an, dukkan ku gaba ɗaya, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna, don ku samu babban rabo. Saboda haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban mu'minan duniya da lahira. Saboda haka yake cewa inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi kulli yawmin 70 marra wa fi riwayatin 100 marra. Ya ayyuhan nasu tubu ilayhi wastaghfiru wa inni la atubu ilayhi fi kulli yawmin 70 marra. Kamar riwayan Angarul Muzani, ya ku mutane ku tuba wa Allah, ni ɗin nan ma da bani da zunubi, wato ina tuba wa Allah sau 70 ko sau 100 a ɗaya rana. Saboda tuba ga Allah wajibi ne akan mu saboda bin wannan umurni. Kuma annabi da kansa Allah yana ce masa wastaghfirhu innahu kana tawwaban, ka tuba wa Allah, Allah mai karɓan tuba ne, tare da baya zunubi, baya iya yin zunubi din. Saboda haka jama'a ai ta tuba wa Allah, ai ta tuba wa Allah. Duk wanda ya tuba, annabi yana cewa at-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Duk wanda yake tuba daga zunubi, Allah ya yafi masa zunubinsa, ya mai da shi kaman ba mai zunubi ba. Mai tuba wa Allah sau 10, sau 20 kenan a ɗaya rana. Amma mai tuba wa Allah kaman sau 100 da safe, sau 100 da yamma, a cikin gayyan zikiri ya tuba wa Allah 30, 230 kenan, to ba atta'ibu ba ne wannan, attawwabu ne. Ya wuce maganan an yafe masa zunubi, ya isa wurin soyayyar Allah. Inna Allah yuhibbu tawwabina. Saboda haka ake karɓan ɗariƙun waliyai don a yawanta tuba ɗin, a samu isa wannan matsayi. Allah yana son masu yawan tuba. Wa tubu ila jami'a ayyuhal mu'minuna, ku tuba wa Allah gaba ɗayan ku ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna. In kun yi haka za ku samu babban rabo. Wato la'alla wurin Allah tabbataccen abu ne a tsakanin mutane da mutane, kuma ana zaton zai yiwu.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم.
Ina masu musulunta da suna jin Hausa? Ku daga hannunku haka, ku ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kuka faɗa cikin wannan larabci, kun ce tun daga zuciyar kun yarda Allah shi kadai ne, shi ne Ubangijinmu, shi ya sama, shi ya ƙasa, shi ya komai da kowa, shi kadai muke bautawa. Annabi Muhammadu kuma kun ce kun yarda bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addinin Islam wanda muke yi. Kun ce kun yarda kuma Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne daga cikin manyan manzanni wanda Allah ya aiko shi kamun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai shi ya zo duniya ta wata hanya mai ban mamaki. Allah yana yin mutane tsakanin mace da namiji, amma ya yi Adam ba tare da uwa da uba ba, Ya yi Hawwa'u ba tare da uwa ba, sai ya Annabi Isa shi kuma uwa kadai ba tare da uba ba. Kuma an duba mu ɗin ma da muke muna da uba, ai ba ubanmu ne yake kera mu a cikin uwarmu ba. Shi uba abin da ya aka saba yi dai shi ya saba yi, amma kera mutum a mai da shi mutum tun daga ruwan maniyi har a mai da shi mutum aikin Allah ne shi kadai. Yadda aka kera kowane jinjiri cikin uwarsa, haka aka kera Annabi Isa alayhi salam cikin uwarsa ba tare da uba ba, da ikon Allah da kaliman kun. Kun yarda da abin da kuka faɗa? Kun yarda da abin da kuka faɗa? Ku ce alhamdulillah, daga yau kun zama musulmi. Alhamdulillah, duk abin da yake ya wajaba akan musulmi ya wajaba akan ku, duk abin da musulmi suke tsammani a wurin Allah za ku samu insha Allah. Muna muku murna. Menene sunan kowannen ku? Na sunansa? Na yaya sunansa? Usaini. Ka ai wannan sunan musulmi ne dama. Iyayenka sun sa maka sunan musulmi, ka riƙe shi, ka riƙe shi, ka amfani da shi. Usaini.
Wannan sunan shi Yohana ɗaya.
Yohana mai wani suna ke sunan musulmi?
Wani suna ke sunan musulmi? Usman.
Usman Sandu Baba. Masha Allah. Mun gode, mun gode. A tun daga yanzu za ku kame bakin ku, ba za ku sha ruwa ba sai rana ta faɗi. In rana ta faɗi sai ku yi niyyar za mu ƙarasa wannan azumi tare da ku. Kuma babu cin naman alade, tun da yake musulmi ba ma cin naman alade. Daga nan kuma za ku ci gaba da wannan sallah kullum sau biyar. Za ku yi wanka ku yi sallah. Wannan wanka da za ku yi, kowanne ku ya kwanta da matarsa sai ya irin wannan wanka sannan ya yi sallah. To daga sallah sai zakka. Allah ya ba ku dukiya ku fidda zakka. Ga azumi dai muna yi, kuma Allah ya ba ku dukiya ya ba ku lafiya da hanya ku je ku yi haji. Muna muku murna kun zama musulmi yan uwanmu. Alhamdulillah. Wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli wallahu wasi'un alim. Wannan aya wadda ta ba da umarni cewa mu musulmi mu aurar da ‘ya'yanmu ko abin walittakanmu wanda ba su da aure, mu aurawa mazajenmu samari ko gwagware wanda ba su da aure. Wannan aya an ce ta rage hukuncin ayar azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu la yankihu illa zanin aw mushrikun. Mun karanta karatun cewa mazinaci ba yadda ya auri kowa ba sai mazinaciya yar uwarsa, mazinaciya ko ba yadda ta auri kowa ba sai mazinaci dan uwanta. To wannan aya da ta ba da wannan umarni bata keɓance ba kenan, wanda baya kyama idan karuwa ta ce ta tuba za a iya aurenta, ko kuma bata tuba din ma ba a iya lallabawa. Domin wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullah, inna imra'ati la taruddu yadda lamisi ne ce tallikha, ya ce uhibba ce amsikha. Ina da mata, duk wanda ya mika hannu ba ta korewa ya Rasulullah. Baya so ya ce tana zina balle ai masa bulala 80. Ya ce mata ta duk wanda ya mika hannu ba ta kore hannunsa. Sai ce a'a, wannan ai sai ka sake ta. Ya ce a'a, ina son ta. Ya sai to riƙe ta. To saboda haka kenan da ka gara ka zauna da mai lalata din akan kai ka zama mai lalata, domin in ya sake ta hankalinsa yana wajenta, wata ran za a sadu a cikin lalata. Saboda haka annabi ce to ya riƙe ta. Wannan ko ya faru wajen sau uku wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matata ba ta mai da hannun mai shafa, a'a sake ta, ai ina son ta, ka riƙe ta. Wa ankihul ayama minkum, ku aurar da zawarawa a cikinku da 'yan mata, wato marasa maza. Ku aurawa gwagware da samari a cikinku, wato marasa mata. Wannan umarni ne daga Allah. To shin tunda umarni daga Allah wajibi yakan zamo sai dai ya samu sauƙi a sauwaƙe shi, yaya maganan aure yake kenan? Sai masu hukamiya suka ce wa bi itibarin nakihin nikahu wajibu nau mandubu nau mubahu. In za ka tambayi hukuncin aure wajibi ne, ka tambayi wanda zai auren tukuna. Wanda zai aure ce ni fa ba na iya zama ba mata, dole ni sai da mata. Ce to bashi ko bashi zai yi yayi aure dole dolensa. In kuma ya rasa bashin ma ya je wajen wata hajiya tana da gida tana da kuɗi, miji ne kawai ba ta da shi, sai ya aure ta, sai ya zauna a gidanta.
Kaga ba lalata. To saboda haka, in dai ba zai iya haƙuri ba, to sai ya yi aure dole. Wannan ko ya ce shi ko da matan ko ni dai in na samu matan ina so, amma bata dame ni ba, to ina dukiya yayi matar, saboda yi sunna irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ce wa man ragiba an sunnati fa laysa minni, duk wanda ya ki sunnata to ba nawa ba ne. Idan kuwa mutumin baya son matan, ba su dame shi ba, to kada yi aure, aurensa zai zama haramun, don zai cuci baiwar Allah. Shi baya son kwana da iyali, ita ko tana so a kwana da ita, to kar ya aure ta. In ya aure ta ya aikata haramun, domin zai cuci baiwar Allah. Wa bi itibarin nakin nikahu wajibun aw mandubun aw mubahu. Ko wannan kuma wanda ya ce ko da mace ko ba mace duk ɗaya ne a wuri na, ni ban damu ba, ni dai na san ba zan yi lalata ba, amma matan ba su dame ni ba. To wannan ya halatta gare shi in yana da iko da gida da abinci da abinci ciyarwa da sutura, kuma da lafiyar da zai kwanta da matar, to an yadda ya yi auren ko kuma kar ya yi auren, duk ɗaya ne. Haka aure yake, wajibi ko mandubi ko mubahi, ko ya zama haramun in akwai cutan ɗan adam a ciki. Wa ankihu liyama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Haka kuma wannan umarni na farko umarni ne akan ɗiyan mutane, ‘ya'ya ba bayi ba. To haka bayi ma Allah ce bayinku salihai su ma ku yi musu aure, kuyanginku har yanzu dai maganan kuyangi, wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, da kuyanginku su ma ku yi musu aure. Idan kana da baiwa, to ko dai ka aurar da ita wa mutumin da zai zauna da ita irin rayuwa ta duniya, ko kuma kai ka sa ta a ɗaki ta zama sadakarka. Amma ba a yadda ka bar su suna yawo, bayinka ne mata, bayinka ne ba, suna yawo, ba yadda ba, saboda kangewan banna. Wa ankihu la minkum wasal min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Kamar an ce to ya Allah, idan ba su da ikon auren fa ya za su yi? Allah ya ce ai zai wadatar da su. Wai ya tafarraqa yughni Allah kullu min fadli, Allah zai wadatar da su. In yakunu fuqara, ko da matalauta ne, yughnihim Allah min fadli, Allah zai ba su wadata daga falalarsa. Wani ya taɓa yin ƙaran talauci wajen wani babban tabi'i, ya ce kana da mace? Ce a'a. To ka je ka yi aure. Da ya aure sai Allah ya wadatar da shi, nan da zai samu wadata. To wani kuma sai ya zo ya ce talauci ya dame shi, ya ce kana da aure? Ya ce ba ni da. Ya ce ka je ka yi aure. Ya je ya aure, talauci bai ragu ba, sai ma karuwa ya yi ta yi. Sai ya dawo ya same shi, har yanzu da ina cikin wahala. E to ashe wannan ayar in ya kunu fuqara yughnihimullahu min fadli ba ayar irin ku ba ne. Irin ku ayar ku wan ya tafarraqa yughnillahu kullu min fadli, ka je ka rabu da ita Allah zai wadata ka. Sai ya rabu da ita, Allah ya wadata shi, ya samu ta yi aura. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu, shi Allah wasi'un alimun, mai yalwa ne a cikin komai nasa, mai yalwa ne, alimun, masanin abin da ya dace da bayinsa na ku yi ko ku bari.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله، والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا، فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا.
Fa'atuhum min malillahi alladhi atakum.
فآتوهم من مال الله الذي آتاكم، ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
فليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله، والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم Fakatibuhum in alimtum fihim khairan wa atuhum mimma lillahi alladhi atikum wa la tukrihu fatayatikum ala al-bigha'i in aradna tahassunan litabtaghu arda al-hayati ad-dunya wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Alladhina la yajiduna nikahan wal yasta'fif. Mutumin da ya nemi kuɗin aure, ya nemi kuɗin aure bai samu ba, ya nemi wadda wata hajiya wadda zai aura ta gidanta bai samu ba, shi ma ba a ce ba a yadda ya yi lalata ba. Wal yastafif, sai ya dai ya kame. Wal yastafif la nikahan, to sai dai ya kame har lokacin da Allah ya wadata shi ya samu kuɗin aure. An yadda ko da baiwa ya aura, kuma in Allah ya bashi wata hajiya sai ya je ya aure ta ya tare gidanta. Ita tana da gida, tana da kuɗi, abinda ba ta da shi yanzu miji, to ya je ya zama mijinta, ya aure ta, ya zauna da ita, ya kame addininsa. Wal yastafi la nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli, har lokacin da Allah ya wadatar da waɗannan irin mutane min fadlihi, daga falalarsa, ya ba su kuɗin aure ko ya ba su daman aure ɗin. Hatta wallazi yabtagul kitaba mimma malakat aymanukum, a cikin bayinku kuwa waɗanda suke neman a rubuta musu fansa, to a rubuta musu. Fakatibuhum in alimtum fihim khairan, idan kuka san alheri zai zama gare su in kun yantar da su ɗin, to haka ɗin yafi ku rubuta musu fansa abin da za su biya shekara-shekara har su gama fansa. Amma matukan ba su ƙarasa fansa ba, to hukuncin su hukuncin bayi ne, babu limancin juma'a in ji wata furu'a, ko babu shaida na abin da ya shafi jini, babu abubuwan da bayi ba za su yi ba duka ba zai ba haka dai kuma sai ran da ya garasa biya sannan ya zama ɗa cikakke. Fakatibuhum, wanda suke neman fansa a cikin bayinku, fakatibuhum, ku rubuta musu fansa, in alimtum fihim khairan, idan kuka san akwai alheri gare su domin su zo su cika masallacin juma'a. Ina atuhum min malillahi allazi ataykum, idan suka rasa kuɗin da za su biya kuɗin fansan, to a biya musu fansan a cikin baitul mali, fakku raqaba, a biya musu a cikin baitul mali min malillahi allazi ataykum. Wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i, kar ku tilasta ‘yan matanku akan yin karuwanci. In ararna tahassunan, idan suna son kame kansu, kar ku tilasta musu karuwanci. Turidun ardal hayatid dunya. Wannan aya saboda Abdullahi ibn Ubayyin da sauran irin waɗannan banzayen irin su sukan sai ‘yan mata su ajiye, suna yin taksi da ‘yan matan, suna yin zina suna kawo musu kuɗi, suna yin zina suna kawo musu kuɗi. Shine Allah ya hana da wannan aya, kada ku ajiye ‘yan mata a riƙa yin taksi da su suna kawo muku kuɗi, ba yadda ba. Kuma yana cikin irin wannan, mutum ya bar ‘yarsa ta shiga duniya, ta je tana yawo inda ta ga dama, ta kwana inda ta ga dama, saboda wai ai kanta ya waye, kuma kai ka yarda da ita, ba za ta yi komai ba, baka san inda take ba, tana London, tana America, tana Dubai, tana ina ne, amma yarka ce. To wannan an tilasta ta, an tilasta mata kenan yin lalata, domin ba ka tare da ita kai ubanta, ba wani wanda take jin tsoro daga ita sai Allah. Ita kuma in ta shiga ɗaki, to daga ita sai shaiɗan. Idan wani mutum ya shigo, duk abin da ba a so zai iya faruwa, tunda tana tare da shaiɗan ne. Saboda haka duk masu tura 'ya'yansu tafi duniya ɗin nan, kamar sun tilasta su ne su je su yi lalata don su kawo sa musu kuɗi. In rata su litabtagu ardal hayatid duniya, don ku samu abin duniya, ku daina sa ‘ya'yanku dole su yi karuwanci don su samo muku kuɗi, ko bayinku su yi karuwanci don su samo muku kuɗi. Litabtagu wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahinna ghafurur rahim. Duk wanda ya kuskura ya tilasta mace ko budurwa ko baiwa akan zina ta yi, to ita kan ba ta da alhaki wanda aka tilasta ta ta yi din. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi an ummati salasun, an ɗauke wa al'umma ta laifin abu uku.
النسيان.
Ai nisyanu shine na biyu. Wa mastukrihu alaihi, abin da aka sa mutum yayi dole, to ba a rubuta masa laifinsa. Wa may yukrihunna fa inna Allah min ba'di ikrahinna ghafurur rahim. Ita matar da aka sa ta tilas din, to ita kam an yafe mata laifi, amma wanda ya sa ta tilas an rubuta masa laifi yana kansa. Saboda haka mutane su mai da hankali, kada mutum ya saki yarsa tana yawo inda ta ga dama, wai saboda zamani ya kawo haka, kuma kai ka yarda da yarka duk inda ta je. A'a, in ka yarda da yarka, ai shaidan yana tare da ita, tunda ita ba masumiya ba ce, za ta je wani wurin da ba za ta iya kare kanta ba, ba za ta iya kare kanta. Wani babban mutum ne ba ta jin tsoro, tana jin tsoron ta saba masa, to sai ya yi komai da ita saboda tsoron da take yi. Ko kuma wani mutum ne mai mugun hali ya same ta ita kadai, kai kuma kai ka tura ta ta zama ita kadai din. To irin waɗannan abubuwa duka a kiyaye su, kar a Allah bai ce mu bauta wa zamani ba, bai ce mu bauta wa duniya ba, bai ce mu bauta wa shedan ba. In ka ce zamani, Allah ce ka bauta wa zamani ne? Allah ce ka bauta masa ne, ba zamani ba. In ka ce shedan ne, Allah ce na ce ka bauta wa shedan ne? Ya bani adama, alam ahad ilaykum ya bani adam Allah ta'budu shaytan, ai na gaya muku kar ku bauta shaytan, innahu lakum aduwwun mubin. Wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahinna ghafurur rahim. Ita mace za a iya yi mata lalata a dole ko a yafe mata zunubin, amma namiji ba a sa shi yayi lalata dole. In kuma ya faru ba yadda aka iya, shi ma an yafe masa din. Kamar yadda ya faru a wata ƙasa, wata mace mai daraja, amma ba ta samu mijin da ya dace da ita ba, ba ta samu royal family irin ta ba. Sai ta hango wani mutum yana wucewa, ta ce a kira shi, mutumin Lubnan. Aka kira shi ya shigo, sai ce ina so, ta ce masa ina so mu zauna tare da kai na wani zamani gurgudu, ina son ka. Sai mutumin ya ce a ya za mu zauna, ba ki da aure, ba ni da aure, ba aure tsakanin mu zauna. Ce to me za ka yi, biya kake so kenan yanzu, ba za ka yarda ba? Eh. Baka ga sojoji ka wuce ƙofar gidana ka shigo nan ba? Eh. To zan haɗa ka da su, ce ka shigo mini ba izini. Dole sai ya zauna, ya zauna, aka yi ta lalata, aka yi ta lalata. Sai rannan ta sallame shi, ta ba shi kuɗi. Sai ce to ya zan yi fita, ga sojojin na ke zuba suna ce eh gaskiya ka yi tunani. Sai ta kira dina, mata suka zo, aka ci abinci, aka sha ruwa da dare. Da sai aka kowace ta shiga motarta, sai ta kira direba, sai mutumin sai ya sa kayan mata, wannan matar ka sauke ta a wuri kaza. Aka je aka sauke shi a wani wuri. To kaga wannan an sa shi dole kenan. Idan matar kuma an nemi a yi lalata da ita, an matsa mata rasa yadda za ta yi, to sai ta ce ina son a nuna mini bayan gida. In ta je bayan gida, in ta ga hanyar gudu ta can ta gudu, in ba ta samu ba to shikenan, babu laifi a gare ta, laifi yana kan wanda ya tilasa ta. Wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ghafurur rahim.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. Allah Ubangiji ya ce tun daga farko ina ce muku suratu nanzalnaha. To wannan sura dama Allah ya ce sura ce an saukar da ita za ta yi bayani, ta bayyana hukunce-hukunce. Walaqad haqiqa, Allah ce walaqad haqiqa anzalna ilaykum, mun saukar muku ayatin mubayyanatin, ayoyi wanda aka yi bayanin su filla filla, wa masalan da kuma waɗansu misalai, min allazina khalaw min qablikum, wanda suke kama da abubuwan da suka faru daga jama'an da suka riga ku kamun ku zo. Wa mau'izatan, kuma na kawo abin duk ya zama wa'azi, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, kamar yadda Allah yake ce izukum Allah an ta'udu limithli abadan in kuntum mu'minin. Kuma bayanai na abin da ya shafi Ummul mu'minin Aisha, ya shafi Yusuf lokacin da Zalika ta neme shi yaƙi, kuma mata suka yi ta nemansa yana ƙi, Allah ya bayyana kuɓutarsa. Wannan yana kama da wannan na Aisha.
Ha kuma Maryam, kafirin Yahudawa sun mata ƙarya, sun ce ɗan da ta samu kaza kaza ne, sun mata ƙarya, sun mata bauta ne. Irin wannan wata rana wani malami bature ya samu malami musulmi, sai ya ce masa, don ka ban labarin matar annabin kunnan mana wanda aka yi magana a kanta. Sai ya faɗi magana hadisul ifki, ya ce, oh, ai an yi matan ai iri-iri a duniya, kana so in baka amsa ne da hankali ko da karatu? Ya ce ba ni da hankali. Ya ce manyan mata guda biyu aka yi a duniya, wato aka ce sun yi lalata su biyun nan, amma ɗaya tana da miji har ta rasu kuma bata aihu ba, ɗaya kuma ba ta da miji amma ta aihu. Maryam kenan da Aisha. Ɗaya ba ta da miji amma ta aihu, an mata ƙaryan kuma ta yi zina. Ɗaya kuma tana da miji amma ba ta aihu ba, an mata ƙaryan zina. Sai ya ce, a to gaya mini a babin karatu, ya ga abin ya fi ƙarfinsa, an koma za a shafi haƙƙin Maryam da Isa, Annabi Isa. To gaya mini a cikin nassi. Ya ce nassi kam Allah gabaki ɗaya ce dukkansu gabaki ɗaya ƙarya aka yi musu, babu wanda ta yi laifi a cikinsu. Walaqad anzalna ilaykum ayatun bayyanatin wa masalan, da buga misali, min allazina khalaw min qablikum, wa mau'izatan, da wa'azi, lil muttaqina. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato bawansa in ya kai wani matsayi na kulla ko na mahabba, to Allah yana kishinsa, baya so ya ga yana son wani abu har abun ya shiga zuciyarsa. Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsufa bai samu ɗa ba, ya roƙi Allah, Allah ce ya roƙe shi, ya roƙi Allah, rabbi habli minas salihin. Allah ya yarda ya bashi ɗansa Isma'il. Da ɗan ya shiga ido, ya yi kyau, ya data, ya yi kyau, sai Allah ce, sai yana son ɗan kamar yaya, sai Allah ce yanka shi. Ba sai yana nan ake son sa ba ko? To a yanka shi. Sai je ya ɗauki wuka ko zai yanka ɗin, sai Allah ya kwashe ɗan ya kawo rago, aka yanka rago. Kaga nan an saisaita soyayyar kenan. Ashe ko da an ce yanka shi zai yanka shi, ashe kenan an saisaita wannan soyayyar tsakaninsa da ɗan. Haka kuma Annabi Yusuf, babansa Yakubu yana son sa a cikin ƴaƴansa duka, sai Allah ya raba su, yayi ta kuka, yayi ta kuka har idonsa ya duhu. Da kyar aka dawo aka haɗa su. Kaga nan Allah ya saisaita masa wannan soyayyar kenan. Allah baya son a so wani abu sai shi, shi kadai, sai dai wanda ya nuna ce ka so abin. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, gaskiya Annabi yana son Aisha da kyau, kuma shi ma da kansa ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, wa ka fi so cikin mata? Ce Aisha. A cikin maza bai ce ubanta. Saboda haka Allah ya sa munafukai suka jefa mata wannan saboda a samu daidaita soyayyar tsakaninsa da Aisha ɗin, soyayyar ta komo ta zama daidai. An jefe ta da maganan ƙarya, Annabi ya san ƙarya ne, amma saboda ya tabbatar da shari'a sai ya biwa mutane kamar yadda suke, ya nuna kamar bai san abin da yake akwai ba, amma ya sani ba za ta yi haka ba. Yar Abubakar ta yi wannan, ya sani ba za ta yi, ya fi kowa sanin halinta, amma sai kuma yana tambaya, yana kuma yana tambaya don ya kafa shari'a. To saboda haka ne shi Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya son a so wani abu sai shi kadai, sai kuma abin da ya nuna a so. Wattabi'uhu la'allakum tahtaduna, ya fara nuna mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu so shi mu bi shi.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال.
Allahu nuru samawati wal ard, masal nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbah fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu nar, nurun ala nur, yahdi Allahu li nuri man yasha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas wallahu bikulli shay'in alim. Ubangiji ya kira kansa a nan shine hasken sama da ƙasa, Allahu nuru samawati wal ard. Allah ya kawo haske, jumloli jumlolin haske guda biyar. Na farko ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. Wani wuri ja'ala lakum nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Allah ya kawo hasken rana da hasken wata da hasken taurari da hasken fitilu. Wannan haske Allah ne ya kawo shi a duniya don kowa da kowa ya gani, don komai da komai su gani, mutane suna gani, dabbobi suna gani wannan hasken. Sannan yayi wani haske kuma ba mai ganinsa sai musulmi. Aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nasi kamar masalu fi zulumati laysa bi kharijin minha. Hasken musulunci kenan, ba mai ganinsa sai musulmi. Wanda ba musulmi ba zai ga hasken ba. Wanda Allah ya bashi wannan haske, to musulunci shi kadai ne zai zama addininsa, yana ganin kowane abin da ba musulmi duhu ne. Haske na biyu kenan. Haske na uku, idan musuluncinsa ya yi ƙarfi sai a nuna masa hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allah yana masa kirari, Annabi Muhammadu babban haske ne da littafi suka zo muku daga Allah. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. To imanin sa yayi ƙarfi sai ya je ya ga imanin, ya hango, ya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya zama abin da yake jin daɗi sai maganar manzon Allah, sai aikin manzon Allah, sai halayen manzon Allah. Duk abin da wannan bai na ganin sa duhu ne sallallahu alaihi wasallam. Idan imaninsa ya yi ƙarfi sai a nuna masa hasken Alƙur'ani, ko da ke hasken Alƙur'ani da hasken Annabi Muhammadu tare suke tafiya. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Alƙur'ani kenan. Idan hasken Alƙur'ani ya shiga zuciyarsa, to yana ganin duk abin da Alƙur'ani ya yi umarni a yi zai yi, duk abin da Ƙur'ani ya ce a bari zai bari. To haskensa ya yi ƙarfi kenan, ya hada da hasken ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a nan sai na gaba, na gaban shine wannan an ta'budallaha ka annaka tarahu. Al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Allahu nuru samawati wal ardi. Hasken duniya, hasken musulunci na musulmi, hasken Alƙur'ani, hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kuma hasken Allah gaba ɗaya. Wannan hasken duka ba wanda ya haska su sai Allah. Saboda haka Allah ya kirari ce shine hasken sama da ƙasa. Allahu nuru samawati wal ardi. Shi haskakawa masu gani suka gani, makafi ba su gani ba. Shi haskakawa musulmi suka ga musulunci, wanda ba musulmi ba su gani ba. Shi haskakawa masu bin umarnin Allah ne santa abin da Allah ya hana suka gani na Ƙur'ani, wanda ba haka ba suna nan suna sabon Allah amma su musulmi ne. Sannan wanda kuma suka kai matukansu ga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rufe musu komai, sai shi suke nema, shi suke gani sallallahu alaihi wasallama. Amma in an yi so nan, allazina amanu wa tanma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tanma'innul qulub. Ya ayyatuhan nafsul mutma'innatu irji ila rabbiki. Sai su zama sun saki komai sun kama Allah. Wazkurin rabbika wa tabattal ilaihi tabtilan, kullu shay'in halikun illa wajha. Allah ya haskaka musu suna ganin komai abin da ba Allah ba duhu ne ko kuma ba babu ne. To wanda ya kai al-isanu an ta'budallaha ka annaka tarahu kenan. Haka hasken yake, hasken da Allah ya ambata wa kansa, da hasken da ya ambata wa annabinsa, da hasken sallallahu alaihi wasallam, da hasken da ya ambata wa Qur'aninsa sallallahu alaihi wasallam, da hasken ambata wa musuluncinsa, da hasken da ya zuba mana nan mu da dabbobi duk muna gani amma makafi ba sa gani. Masal nuri kamishkatin fiya misbah. Misalin hasken nan Masal nuri ka Allahu nuru samawati wal ard, masal nuri kamishkatin fiha misbah, kaman fitila ne wanda take ta kwai, logoni yana cikinta. Almisbahu kazzujaja, shi ko ainihin fitilan ma wani kwai ne mai karɓan haske wanda ya fi kowane kwai karɓan haske. Azzujajatu ka anna kaukabun durri, wannan kwan wutan in ta fito, logonin in ya fito, sai ya zama kaman babban tauraron nan da yake fitowa da ake taurarin da ake alkawakibu darari, manyan taurari masu haske ɗin nan. A masaluri kamar shikatin fiya misba, almisba fi zujaja, azujajatu ka anna kawkabun durri yuqadu. Wannan fitila ana kunna ta min shajarati mubarakatin zaituna, daga man wata itaciya mai albarka, zaituna mai mai. Itacen zaitun shine aka fara tsirarwa a bayan duniya cikin itatuwa, shi itacen zaitun din, shi yasa aka shigo da sunansa a nan. Kuma da dufana, ruwan dufana ya ci duniya, shi wannan itacen shi aka fara tsirarwa bayan dufana. Kuma shi itace ne mai tsira a bayan gidajen annabawa, saboda haka ne yanzu yake Sham fiye da kowane wuri, kamar yadda Sham ta fi kowane wuri samun annabawa. Shi itacensa yakan zauna shekara 3000 bai mutu ba, shi itacen zaitun. Ka anna kawkabun durri a yugar min shajaratin mubarakatin, abin da yasa aka ce mai albarka saboda itacen annabawa ne. Zaitunatin mai mai, la sharqiyyatin wala gharbiyya, wato wani abu baya kare bishiyar ko dutse ko itatuwa ta gabar, balle itacen ya kasa ganin rana ta gabar. Haka kuma har rana ta faɗi, wato itacen yana ganin rana ta gabar da ta yamma duka, babu abin da zai kare bishiyar daga ganin rana. To ganin rana koyaushe ɗin nan yana ƙarawa bishiyar mai, yana ƙarawa man kyau. La sharqiyyatin wala gharbiyya, yakadu zaituha yudhi walau lam tamsasu nar. Wato mai na wannan bishiyar yakadu yudhi'u, shi kansa shi kadai ma kamar ya haska ko ba a kunna shi a wuta ba. Nurun ala nur, haske ne kan haske. Ya dillahu, Allah yana shiryar da linuri zuwa ga hasken zaman ya sha'u, wanda ya ga dama. Ka gani makafi an ba samu ganin wata da rana da taurari da fitilu ba, amma mu da sauran dabbobi mun gani. Kaga wanda musulmi ba su ga hasken musulunci ba, amma musulmi mun gani. Marasa imani wanda musuluncinsu bai hana shan giya da sata da neman mata da zalunci da liwaɗi ba, amma su musulmi ne. To hasken bai ba su samu ganin hasken imanin da zai nuna musu alƙur'ani na ayi a bari ba. Haka kuma waɗannan kuma hasken annabi bai shigo zuciyarsu, wanda suka mance komai sai annabi ba, soyayyar komai da ambaton komai da sunnonin komai sai annabi shi kadai sallallahu alaihi wasallama. Haka su kuma waɗannan siddiƙai, su kuma arifai, su sun mance da komai sai Allah shi kadai. A saboda haka aka buga wannan misali, aka faɗe shi imanin mumini yadda yake. Wallahi bi kulli shay'in alim, Allah yana sanar da komai.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Kaman an tambayi Allah ne, shi hasken rana da wata da taurari da fitilu mun gansu, to hasken da kake faɗa na musulunci ya za mu yi mu gan shi? Ya ce ku shiga masallaci.
Fi buyutin azina Allah an turfa. In kuna so ku shiga masallaci, kaga yanzu waɗansu sun hango hasken sun shigo nan masallaci sun karɓi musulunci. Wannan hasken ku shiga masallaci. Fi buyutin, a cikin wasu ɗakuna, azina Allah, Allah ya yi izini ya yadda an turfa'a, a gina su su yi tsawo su ƙetare gidan kowa. Shi yasa aka yi wa masallatai minarori. Da ganin gini yana da minara yana da ƙubba, to wannan sunansa ɗakin Allah ba ɗakin mutane ba. Shi minara waɗannan da ake yi dogayen nan yawanci guda huɗu a yi ƙubba, abu ne wanda ya faru bayan hijira ta yi nisa wajen shekara wajen 80. Ba a Makka suka faru ba, ba a Madina suka faru ba, a Damascus aka fara yin minara. Saboda minarori dai Annabi bai ce a yi su ba, kuma bai gan su ba, kuma ga duk duniya ta tabbatar da su. A Damascus aka yi, aka fara minarorin masallaci. Babu shi a Makka masallacin Allah, babu shi a Madina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Damascus aka yi, Banu Umayyah suka fara ginin minara a masallaci. Annabi bai gani ba, bai yi umarni ba, amma tun da yake Annabi ya ce ma ra'ahul mu'minuna hasanan fa huwa inda Allah hasan. Duk abin da mu'mine suka taru suka ce mai kyau ne, to Allah ma ya ce mai kyau ne. Kuma Annabi ya ce la tajtabi ummati ala dalala, al'umma ta ba ta haɗuwa akan bata. Al'ummar gaba ɗaya an haɗa ta, wato tana da alhurma na Annabi sallallahu alaihi wasallama na isma, wato kiyayayya ce gabarin bata ita al'ummar gaba ɗaya, amma mutanen cikin ta kowa da halin da yake ciki. To mutanen da suke cewa Annabi bai gani ba, Annabi bai yi ba, duk jahilci ne da rashin sanin addini. A musulunci abin da ake nema abu biyu ne: Annabi ya ce a yi, ya ce a bari. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahayakum anhu fantahu. Abin da Annabi ya ce ku yi, ku yi. Abin da Annabi ya ce ku bari, ku bari. Abin da yake musulunci kenan. Idan wani ya ce Annabi bai yi ba, Annabi ka ce wannan ba hujja ba ne. Annabi ya hana zaka kawo. Annabi ya hana, Annabi ya hana hujja ne, amma Annabi bai yi ba hujja ba ne. Muna shiga mota, muna shiga jirgin sama, muna shan ruwan kankara, muna hawa motoci, muna da abubuwa iri-iri. Annabi bai yi ba, amma duk ba hana mana ba. Annabi ya hana shine hujjar malami. Jahilai ne suka ce Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. A wannan ba hujja ba ne. Annabi ya hana shine hujja. Duk abin da kace ba kyau, to ka ce Allah ya hana kenan ko Annabi ya hana. Duk abin da Allah ya hana shi Annabi ke hanawa. Amma Allah ya ce duk abin da Annabi ce ku yi, ku yi. Duk abin da ya ce ku bari, ku bari. Annabi ya ce idza amartukum bi shay'in fatu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fantahu. Idan na ce ku yi kaza, ku yi gwargwadon ƙarfinku. In na ce ku bari, to ku bari. Duk abin da Allah ya bayyana na wajibai a yi, ya bayyana. Haramun ya bayyana. Wa ma sakata anhu fa huwa afwun. Abinda Allah bai ambata ba, Annabi bai ambata ba, to a bashi yadda yake open, sai dai an ga wurin da Annabi ya hana. In Annabi ya hana ya zama hujja, sai a bari. Amma Annabi bai yi ba hujja ba ne wajen malamai, hujja ne wajen jahilai masu neman faɗa. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su ba, wannan ba hujja ba ne. Annabi ya hana. Don Annabi ya hana, sahabbai ma ba za su yi ba, balle sunan su ya shigo. To wannan mana minaru na masallatai dai Annabi bai gani ba. Bayan hijira da shekara 80 aka zo mai minara a duniya, kuma a Damascus aka fara yi, ba a Makka ko Madina ba. Saboda haka hujja a musulunci Annabi ya hana, Annabi bai yi ba hujja ba ne. Fi buyutin azina Allah, in kuna neman wannan sauran hasken guda uku, to ku shiga masallaci. Hasken musulunci, hasken Qur'ani, hasken Annabi, hasken Allah, to ku shiga masallaci. Ku shiga cikin masallaci. Meye masallaci? Fi buyutin, wasu ɗakuna ne, azina Allah, Allah ya yarda, an turfa, a gina su, a tsawaita ginin su, wa yuzkara fi hasmuhu, kuma a shiga ita zikirin Allah, ita zikirin Allah cikin su. To da zikirin Allah ake samun haske. Hasken musulunci in ya samu, kai ta zikirin Allah sai ka samu hasken kuma bin umurnin Allah.
Sai ka samu bin umarnin Allah. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah, inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullah akbar. Ka kula da sallah da kyau. Sallah da kanta in ka kula ta, to ita za ta hana maka mugun aiki duk gaba ke ɗaya. In ka ga mutum yana shan giya, musulmi ne, to sallarsa ce ba ta yi kyau ba, da ta hana shi. In ka ga mutum yana ludu, musulmi ne, to sallar ce ba ta yi kyau ba, da ta yi kyau da ta hana shi. In ka ga mutum yana neman mata, sallar ce ba ta yi kyau ba, da ta yi kyau da ta hana shi. In ka ga mutum yana sata, haka haka annabi ya ce: la yazni zani hina yazni mu'minun, la yasriqu sariqu hina yasriqu mu'minun, la yashrabu khamra hina yashrabu mu'minun. Saboda haka in ka shiga masallaci kai ta zikiri, kai ta zikiri, aka goge zuciyarka, to za ka rabu da wannan kaba'ira, sai ka zama babu tawwa, ka samu hawa kenan. Fi buyutin azilla an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu, ay ta'abbatan sunansa a cikin masallatayya. Allah ce wa man azlamu mimman mana masajid an yuzkara fiha ismuhu. Duk azzaliman duniya ba azzalimin da yafi wanda ya hana ai zikirin Allah a masallacin Allah. Azina la an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali rijal. Idan an shiga an yi salloli biyar, an yi tasbihi bayan sallah, to za a samu waɗansu mazaje su kam za su ɗauka wa kansu wani zikirin banda wanda ake yi na sallah, banda tasbihin da ake yi bayan sallah, za su ɗauki wani zikirin da za su riƙa yi safe da yamma. Azin Allah an turba wa yuzkara bi yazmu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali rijalun rijalun. Za a samu su mazaje su banda sallah biyar din da tasbihin da ake yi da karatun Qur'anin, za a samu su mazaje yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali, za su ɗauki zikiri safe da yamma suna yi wa Allah a wannan masallatayya. Rijalun, waɗansu mazaje, la tulhim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salati. Saye da sayarwa ba zai hana musu zikirin nan na kamsu salawati ba, ba zai hana musu zikirin nan na lazimi da wazifa ba. Bil ghudwi wal asali rijalun la tulhim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati. Saye da sayarwa ba zai hana musu zikirin Allah na farilla da na nafila da na cika nuzuri ba. La tulhim tijaratu wala zikrillah wa iqamis salati, ba zai hana musu sallah ba. Wata ran wani mutum ya yi shigiya a masallaci, annabi ya ce masa: la raddallahu alayka, innama buniyatil masajid lizikri was salat. Kai mai cigiya, kar Allah ya sa ka gane, ai masallaci mun gina su ne don zikiri da sallah, ba don ai mana cigiyar batattun abubuwa ba. Saboda haka shi masallaci don zikiri da sallah aka yi shi. Ina gaya wa ƴan uwana ƴan ɗariƙa, dukkan masallacin duniya wurin sallah biyar ne, wurin karanta lazimi da wazifa ne, banda masallaci uku. Masallaci uku, na farko masallacin mutanen da suke kafirta musulmi, kar mutum ya kuskure ce zai je wuri yayi wazifa ko lazimi, ba wurin yin sa ba ne. Na biyu, mutum da ya gina masallacin da kudinsa, aka zo za a yi wazifa, da ce ni ban yarda min wannan abin cikin masallaci na, ku bar masa masallacinsa. Na uku, mutum ne ya gaji wannan masallacin, ubana ne ya gina wannan masallacin, bai yarda masa irin wannan abu, ni ba zan yarda, bar musu masallacinsu. Amma sauran masallatan duniya duk gaba ɗaya masallatiyan farilla ne da nafila da zikiri da lazimi da wazifa. Ai malamai ne suka kawo mana ɗariƙu a hannun waliyai, suka ce mana ɗariƙu sai wanda yake so ne zai yi, farillai kuma dole ne kowane baligi mai hankali ya yi. Kutiba alaikum siyamu, kutiba alaikum salatu, kutiba alaikum salatu, kitabu mawqutan kai. To saboda haka, amma zikiri kwadaitarwa aka yi ta yi, aka ce wazkuri ma rabbika bukratan wa asilan, ya yi zkurullah zikran kasiran wa sabbihu bukratan wa asilan, kai nusabbiha kasiran wa zikraka kasiran inna kunta bina basiran. Aka yi ta kwadaitarwa cewa zikiri ɗin nan kayan annabawa ne, kuma muminai su riƙe shi safe da yamma, ko su yi shi da yawa. Allah da ya ce wazkurullah kasiran la'allakum tuflihuna, ya ku muminai ku yi wa Allah zikiri zikiri mai yawa don ku samu babban rabo. Sai muka ga ya wajabta mana sallah biyar. Sallah biyar ɗin nan muka bincika, sai muka ga sallah biyar, kowace sallah za ka iya yin ta cikin minti 12. Minti 12 ya ba da awa ɗaya.
Awa 1 cikin awa 24 kalilan ne ko kasiran ne? Kalilan ne. Ai kalilan zikirin Allah kalilan ai na munafukai ne, ba na muminai ba ne. Munafukai na ke ce musu wala yazkuruna Allah illa qalila. Amma muminai ya yazkuru la zikran kasiran musabbihu bukratan wa asila. Saboda haka ne Allah yake cewa bayan ya kwadaitar, ya kwadaitar, sai ce inna hazihi tazkira, wa'azi fa dai muku, faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila, wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya zuwa ga Allah ubangijinsa. Hanyoyi a gaban dan adam guda uku ne. Ɗaya hanya Allah ce dole ka bi ta, bai yadda ka barta ba, dole ka bi ta. Wallahu yad'u ila daris salam. Ina za ta kai ta? Za ta kai ka aljanna. Allah ce bai yadda ka barta ba, ka bi ta. Ɗaya hanyar kuma Allah bai yadda ka bi ta ba, bai yadda ka bi ta ba. Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Kar ku yadda ku ɗauki hanyar wuta, ban yi wuta domin ku ba, don kafirai na yi wuta, kar ku yadda ku bi hanyar wuta. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Hanya biyu kenan, ɗaya dole ka bi ta aljanna, ɗaya dole ka batta wuta za ta kai ta, za ta kai ka. Amma ɗaya da ce sai ka ga dama, ina za ta kai ka? Wurin Allah. Kai baka da hankali ne? Allah ya ce ina so ka zo wajensa, amma sai ka ga dama. Me yasa ba za ka ga dama ba? Faman sha attakhadha ila rabbi sabilan. To shine wannan riƙun waliyai kenan. Allah ya hana wa mutum yayi magana cikin abin da bai sani ba. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Duk abin da aka tambaye ka baka san shi ba, to ya kamata kai shiru. Ko fawqa kulli zi ilmin alim, ko me iliminka akwai wanda suka fi ka ilimi. To masu ɗariƙan nan wanda suka fi, wanda suka fi, wanda suka fi, suka fi ka ne suka kawo ɗariƙan. Malamai ne, malaman malamai, ba malamai na sama sama ba, ba kuma wanda suke cewa wai su malamai ne ba, ba kuma wanda suka naɗa kansu malaman jahilai suka ce gaskiya ne ba. Manyan malamai ne. In ka ji an ambaci wani babban waliyi kamar Shehu Tijjani, kamar Sidi Abdulkadir, kamar Aliyu Shazali, manyan waliyan Allah su kawo ɗariƙu, ba abun wasa ba ne. Ko ba ce ka karɓa dole ba, tunda ba ce ka karɓa dole, bar musu su yi abin su mana. Ya ƙare ne? Ya ƙare? To Allah ya mana gafara. La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna taqalluba fihi al-qulub wal absar. Allah ya mana gafara. Allah ya ji ganmu, Allah ya ji gan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka wa shehunan mu da alheri. Allah sa mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gyara lamarin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana mutuncin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya yi bala'i a Najeriya da dukkan duniya gaba ɗaya. Allah ya yi musulmi bala'i a Najeriya da dukkan duniya gaba ɗaya. Duk ƙarfin da yake neman karya musulunci, Allah ya karya ƙarfin. Duk ƙarfin da yake neman danne musulunci, Allah ya danne ƙarfin. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu ga Annabi, Allah alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum. Muna cikin suratul Nur, sura ta 24, za mu tashi a kan aya ta 36. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi ne Sayyidi Aliyu ibn Shaykh Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Shaykhul Islam a Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. A jiya mun karanta haske wanda Allah ya buga mana misali da shi a cikin Allah nuru samawati wal ardi. Muka samu a cikin Alƙur'ani hasken yadda ya zama. Akwai haske wanda ido yake gani na hasken rana da taurari da wata da fitilu. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila wa ja'ala lakum an-nujuma litatadu biha fi zulumatil barri wal bahr. To wannan haske kowa yana ganin sa, har dabbobi, har komai da komai, amma banda makafi. Makafi ba sa ganin wannan haske, kuma ba yadda za a yi ka ganar da su, musamman an haifi mutum makaho, to ba yadda za a yi ka sifanta masa wani abu fari, baki, kore, ja, yalo, duk ba zai iya ganewa, babu shi. Ko ya ji an faɗa dai sai ya sawwara yadda ya ga dama a zuciyarsa, amma ba yadda mu muke gani ba, kuma ba yadda za a yi ka ganar da shi, shi makaho. Sai dai in yana da girma ne makantan ta same shi, to wannan kuma ya riga ya san duk abin da muka sani, ya ga duk abin da muka gani, amma yanzu ya ɓuya masa kamar wanda ya ridda kenan, a'udhu billahi. Wannan haske na farko kenan. Haske na biyu shine hasken musulunci. Ubangiji na ce man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bi fi nasi kaman masalu fi zulumati laysa bi kharijin minha. Wannan haske ne na musulunci. In Allah ya buɗa wa mutum zuciyarsa sai hasken ya shiga ya zama musulmi. Amma ba yadda za a yi ka ganar da wanda ba musulmi ba ya ga wannan hasken, sai dai ran da Allah ya ganar da shi, man yahdillahu fa huwal muhtadi. Amma ba yadda za a duk yadda ka gaya masa ba zai iya ganewa ba. Hasken musulunci yana cikin zuciyar kowane musulmi, amma wanda ba musulmi ba zai ga wannan hasken ba. Kuma wannan haske na musulunci in ya shiga zuciyar mutum shi kadai, hasken imani bai iso ba, to eh musulmi ne, amma duk abin da ka sani ba shi da kyau zai iya yi, kuma zai kare musuluncinsa, zai yi sallah, zai azumi, zai abubuwa duka. Kuma in ya shiga cikin wanda musulmi zai kare musulunci, amma musuluncin ne a zuciyarsa, haskensa imani bai shigo ba tukuna. Qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadkhul al-iman fi qulubikum. To wannan musulmi zai iya shan giya, zai iya neman mata, zai iya ludu, zai iya sata, zai iya girman kai, zai iya duk kaba'iran da ka sani da baka sani duk zai iya yi, amma musulunci yana zuciyarsa, yana kiyaye shi. Domin iya azumi shi kadai ba zai iya cin abinci ba, zai sha ruwa ba, ba zai kwanta da matarsa da rana ba, saboda hasken musuluncin da yake zuciyarsa. Amma hasken imani bai sauka wa zo tukuna. Hasken imani yana tare da ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Shi kuma hasken Alqur'ani kenan. Ubangiji yana kiran mu, yana ce haƙiƙa hujja ta zo muku daga Allah, akwai haske bayyananne wanda muka saukar muku da shi, shine Alqur'ani. To in ya shiga zuciyar mutum, to wannan mutum zai zama mumini, ya zama kaba'iran da wancan musulmi yake ba zai iya yi ba, don imaninsa zai hana masa yinsa. Yana nan kuma zai yi kowane ilimi, ya haɗa karatun Alƙur'ani da sunnoni da komai abin da ka sai na ilimi duk zai iya haɗawa. Amma tukuna In hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai shiga zuciyarsa ba, to ba zai wuce ilimin ba. Duk abin da ka faɗa masa, amma abin da duk hankalinsa bai kai ba, imaninsa ba zai yadda ba. Domin shi ilimi na duniya yana tura hankali ne ya tafi nemowa. In hankali ya tafi nema bai samo ba, to babu abun. Ko da Allah hankalinsu ya nema bai samu ba, kamar Rasha da China, to sai su ce babu abin, don hankali aka tura ya nemo, ina zai gano Allah? To haka ilimin duniya hankali ake turawa sannan ilimi ya bi baya. Amma ilimin addini nassi yake wucewa imani ya bi. Ma'anar nassi abin da Allah ya faɗa da abin da annabi ya faɗa. A cikin wannan addini ba mai magana sai Allah shi kaɗai, sai annabinsa. Na uku in yayi magana za a kawo maganarsa na kara, ta yi kama da maganar Allah ya yarda, ta yi kama da maganar annabi sai ya yarda, kiyasin ya yi kyau, to sai a yarda, a ce an yarda. In dukkan jama'a musulmi su yarda, ce ijma'i. In kuma dukkan musulmi suka yarda ba ne, ce kiyasi na wane, mazhabar wane kenan. To wannan haske na Qur'ani in ya zauna a zuciyar mutum, haka mutum zai zama, sai ga ya tara ilimi mai yasu Ibnu Taymiyya da irin sauran malamai irin su. Amma in ka ɗauka musu hanya wanda za ta kai mutum ga ɗariƙar samun haƙiƙanin abin da ake kira gaba da shari'a, wato dama shari'ar dama Islam ne da iman da ihsan. In ka ga dama ka ce shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa, to ba zai iya ganewa ba. Yadda ba za ka ganar da makaho hasken rana ba, ba za ka ganar da wanda wasu hasken musulunci ba, ba za ka ganar da shi ainihin wanda yake musulmi ne zalla, ka za ka ganar da shi hasken imani ba, sai imanin da kansa ya sauka a cikin zuciyarsa tukuna, shine Alqur'ani. To daga nan sai hasken annabi da kansa sallallahu alaihi wasallama. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa yafu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun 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 wa kitabun mubin. Annabi Muhammadu kenan. To wanda wannan haske ya shiga zuciyarsa ba da wani abu sai annabi. Dukkan damuwansa ta kare wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, wajen soyayya, wajen biyayya, wajen dukkan abin da zaka ambata masa. In baka sa annabi ba, to ba zai ji daɗi ba. Shi yasa kake ganin waɗansu sukan girka maulidodi saboda tunawa mutane annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu sukan wannan maulidodi ba su da ilimin addini ne, shi yasa. Yaya Allah zai karanta mana maulidin Annabi Yusufu sura guda, da Yusufu da familansu shine kaɗai a cikin sura, sai dai har aya guda 111, abin da baya ciki sai dai wa'azin da aka biyar. Duk maulidin Annabi Yusuf ne da familansu. Sannan a karanta mana maulidin Annabi Musa tun ran da aka haife shi, ran da aka haife shi aka so maulidinsa a Suratul Qasasi, aka yi ta yi har ya je Madiyana, har ya komo da aika, har ya duk gaba kidan karanta mana wannan maulidin Annabi Musa. Haka in ka shiga Suratul Taha, in ka shiga Suratul Arafi, annabawan nan 25 duka ba wanda ba a karanta mana maulidinsa ba, har ma waɗanda ba su shigo Ƙur'ani ba. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayk wa kallama Allahu Musa taklima. To saboda haka ai annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Abin da yasa muke karanta maka labaran manzanni yan uwanka don ka ji daɗi, hankalinka ya kwanta, zuciyarka ta kwanta, duk abin da aka gaya maka irin wanda aka gaya musu ne. Duk wanda baya son maulidi ba zai karanta Qur'ani ba kenan, don zai karanta maulidodin annabawa, shi ko baya so a karanta maulidin annabinsa sallallahu alaihi wasallam. To wannan wanda ya kai wannan haske na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi ne kawai a zuciyarsa. To daga wannan sai ilmul ma'arifati. Sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim. Ala innahu bi kulli shay'in muhit. To wannan shine Allahu nuru samawati wal ardi. Allah ya ce wannan haske duka a cikin masallaci zaka ji ka same shi, hasken musulunci da hasken imanin da hasken ilimin da hasken ma'arifa, duka a cikin masallaci zaka same shi. Kamun mu ci gaba, irin abubuwan da suke faruwa a Najeriya na bom-bom da yake tashi da bindigogi, ba su da magani sai addu'a.
Idan mutum ya karanta Fatiha marra ɗaya, Salatul Fati marra ɗaya, Laqad ja'akum 66, idan ya haɗa da ya man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi, in ka karanta wannan bam ba zai tashi wurin da ka zauna ba. Fatiha marra ɗaya, Salatul Fati marra ɗaya, Laqad ja'akum 66. Mutum ya ce ya man biyadi malakutu kulli shay'in huwa yujiru wa la yujaru alaihi, sai ya karanta Fatiha, Salatul Fati, addu'a, har ka tashi daga wurin bam ba zai tashi a wurin ba, insha Allah. Irin masu satan mutane don su fansa in ba a biya ba su kashe ɗin nan kuwa, idan an sace mutum ka koya masa ka ce ya ce ya qadimal ihsani ihsanakal qadim, ya qadimal ihsani ihsanakal qadim, ya qadimal ihsani ihsanakal qadim. Ina faɗin wannan ba za su iya kashe mutumin ba, za su sake shi. Ha kuma in ka ga mutane kana jin tsoron za su yi maka wani sharri ko mutum, to ka ɗauki hannunka na dama ka ɗora kanka karanta laqad ja'akum marra ɗaya, ba za su iya yin komai da kai ba insha Allah. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, kiyaye mana imanin mu da addinin mu, kiyaye mana jama'ar mu inda muke duka mu zauna lafiya. Fi buyutin azina Allah an turfa, a cikin ɗakunan da Allah ya yi izini a ɗaukaka ginin su, masallatai kenan, wa yuzkara fi hasmu, a ambaci sunansa a cikin wa'annan masallatai, wato wannan ɗakunan. Har ma muka yi cewa wannan minarori da ake yi a cikin dukkan masallatai a yanzu ba a Makka aka soma ba, ba a Madina aka soma ba, a Damascus aka soma shekarar da Abdullahi ibn Zubair ya ƙwace Makka ya hana gwamnatin Banu Umayyata. To suka yi wannan masallaci suna kiran jama'a saboda kwantar da hankali kamun su yi wa shi Abdullahi ibn Zubair din juyin mulki. To na aka fara yin waɗannan minaru, to sai jama'an duniya suka abun ya ƙayatar da su, suka ɗauka suka mai da shi har Makka akwai su, har Madina akwai su, dukkan masallatai musulmi yanzu in dai manya ne za a ga an yi ƙubba, an yi minarori, duka daga Damascus ɗin aka gani. Annabi bai gani ba, domin kamun ai wannan ma hijira ta kai shekara 80. Saboda haka ba masu ba da hujja annabi bai yi ba, annabi bai gani ba, ga duk ƙarya ne. Annabi kam abun da aka ce in ka ji annabi bai yi ba ka tambaya ya hana, shine hujja. Ya hana shine hujja, ba bai yi ba. Bai yi ba ka abun da annabi bai yi ba shi muke yanzu da yawa. Karatu da muke a rediyo nan annabi ya yi ne? Saboda haka fi buyutin adilla an turfa wa yuzkara fi ismu, an gina ne don a ambaci sunan Allah. Yusabbihu lahu fiha bil gudu wal asali rijalun. Ambaton Allah a cikin masallatayyan nan ma'anansa salloli biyar na wajibai da farillai wanda ake nafiloli da kuma karatun Qur'ani. Yusabbihu lahu fiha bil gudu wal asali rijalun. Sannan kuma a samu waɗansu mazaje wanda za su ɗauki wani tasbihin da za su riƙe wa Allah safe da yamma, kamar yadda ya ba da umarni, wazkur isma rabbika bukratan wa asila, ka ambaci sunan Ubangijinka safe da yamma. Wani wuri a ce bukratan wa ashiyan, wani wuri a ce bil gudwi wal asali, kamar nan ɗin. Haka ma akwai inda ma aka nuna yadda ake lazimin ƙarara a ƙarshen Suratul Arafi. Ubangiji yana cewa wazkur rabbaka fi nafsika. In za a yi magana da addini, annabi ake fuskantarwa. Ka ambaci sunan Ubangijinka daga kai sai kai, tadarru'an wa khifatan, ya zama kana cikin ladabi da ƙasƙantar da kai, ka san fa kana wurin Allah ne. Allah ce ana jalisu man zakarani, duk wanda yake ambato na ina zaune da shi, ina tare da shi kenan ma'anansa. Saboda haka sai an yi alwala ake yin lazimi, ko ba za a yi magana ba, ba za a ci wani abu, ba za a sha wani abu har a gama lazimi. Waskur rabbaka fi nafsika, kai kadai za ka yi abunka, tadarru'an wa khifatan, ka sa ladabi, ka sa tsoron Allah a lokacin da kake lazimin nan. Wa dunal jahri min alqawli, ka karanta lazimin nan ko ba a bayyane ba, a ɓoye. Bil gudu wal asali, kai lazimin nan kuma safe da yamma. Wala takun min al-ghafilin, kar ka jefa kanka cikin rafkanannu wanda Allah ya je sun je sun mance da Allah, Allah ya jifa da su, nasullah fa nasiyahum.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam an hana masa haɗa kai da gafilai rafkanannu. Allah ya ce masa: "Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha." Kai haƙuri ka haɗa kanka da bayina, in ji Allah, waɗannan waɗanda suke ambaton Allah safe da yamma, suna neman zatin Allah da wannan ambato, ba wai neman lada ko neman wani arzikin duniya ba. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, suna nufin zatin Allah. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka saukar masa da ayar, ya zo ya same su a masallaci, Ahlus Suffa. Annabi ya ce: "Alhamdulillahi allazi arani min ummati man amarani an asbira ma'ahum, ma'akumul mahya ma'akumul mamat." Na gode wa Allah da aiki na yayi kyau, har Allah yana ce akwai wasu jama'a na ma in haɗa kai da su, in yi haƙuri in haɗa kai na da su, to na ji daɗin ku, da ku zan rayu, da ku zan rasu. Saboda haka Ahlus Suffa su ne masu yawan zikiri safe da yamma, kullum suna zikiri. Saboda haka yin lazimi ko yin wazifa ko zikirin juma'a, wannan duk sunnoni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ba dama a kira su Tijjaniya a wani zamani, domin kowace ma'aikata gwamnati tana da ministries, kowane ministry yana da minista. To duk ko aikin gwamnati suke yi, akwai Kadiriya, akwai Shazaliya, akwai Tijjaniya, akwai su dai. Ɗariƙun waliyai sun kai 313, kuma dukkan su gaba ɗaya Ahlul Baiti ne ke da su. Jikokin manzo Allah ne masu wannan ɗariƙun, sai dai guda ɗaya tak na Ibn al-Arabi al-Hatimi, shi ba jikan manzon Allah ba ne, amma dukkan su na jikokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babban sunnan manzon Allah yawan zikirin Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Wanda ya ambaci Allah da yawa shine mai bin sunnan annabi, ba mai zagin zikirin Allah ne mai sunnan annabi ba. Mai ambaton Allah shine mai bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine lazimi da safe, lazimi da yamma, da wazifa, duk suna shirya Qur'ani da hadisi, duk za mu ba da su in mutum ya yarda da imani da Alqur'ani. Sai mu gaya masa idan in bai yarda ba, iliminsa bai kai ba, watakila iliminsa bai wuce wa ganin rana da wata ba, ko bai wuce na cikin zuciya na musulunci ba, bai kai na wajen imani na Alqur'ani ba, bai kai na hasken ganin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, balle ya kai hasken inda zai wuce komai ya koma ga Allah. Wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Wa yuzkara fiha yusabbihu fiha bil ghudwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Wato saye da sayarwa baya shagaltar da su gabarin zikirin Allah, baya shagaltar da su iqamis salatu wa ita'iz zakati. An dawo da sallah saboda atful khasi alal ammi, ambaton Allah wanda aka ambata gaba ɗaya ya shigar da salloli na farillai da na filfili duka. To amma yanzu an kawo sunan sallan ne don saboda muhimmancin ta aka dawo da ita atful khasi alal ami. Ana yin wannan da yawa Alqur'ani. Yusabbihu fi rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati. An hada zakka da sallah kuma a nan, saboda sallar ba a raba ta da zakka, shi yasa a kawo zakka. Amma nan sha'anin zakka bai shigo ba, amma saboda kar a raba sallar da zakka, shi yasa aka dawo da zakka a nan. Zakka ba a cikin masallaci ake fitar da ita, ko ina ana fitarwa. Wa iqamis salati ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Abin da yasa suke wa Allah zikiri mai yawa, wazkurullah kasiran la'allakum tuflihuna, da farillai da nafilfili da lazimi da wazifa da zikirin juma'a a wurin waɗanda suka sa kansu, domin ɗariƙun waliyai Allah yana so a yi ne, amma bai ce dole ba, babin nuzuri ne. Ya ce ya zkurullah zikiran kasiran wa sabbihu bukratan wa asilan wazkurullah kasiran la'allakum tuflihuna, amma da ƙarshe ce inna hadhihi tazkira, wa'azi nake muku, faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila. Da farilla ne ba za a ce faman sha'a ba, a sai a ce kutiba alaikum siyamu kitaban mawqutan. Saboda haka sai wanda ya sa kansa, amma mutum ya sa kansa, to Allah kar ka zarge shi, kai kai naka, shi ma yayi nasa. Ka tsaya inda ka tsaya in baka karawa, shi kuma ya tsaya inda ya tsaya, shi ma inda ya tsaya waɗansu sun wuce, sun tafi, sun wuce nan, ba zai iya kaiwa inda suke ba. Yusabbihu fi rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi Wa iqamis salati wa ita'iz zakati. Yakhafuna, suna jin tsoron yawman, wata rana tana zuwa, ta taqallabu fihi alqulub wal absaru, rana ce mai ban tsoro, ran da zuciyoyi suke ƙoƙari kamar za su fito su ga yau me yake faruwa a nan ne, kamar zuciya za ta fito ta bar ƙirji, me yake faruwa ne a wannan fili ne. Haka kuma ido ya gwaggwale saboda ya ga abin tsoro, bai taɓa ganin irinsa ba. Yawman ta taqallabu fihi alqulub wal absaru. Suna yin haka ne, suna ba da farillai da nafilfili da zikirori da yin sallah da yin zakka, don me? Suna jin tsoron wannan ranan. To insha Allah liyajziyahumullah, Allah zai saka musu.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا